Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka nan. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraro, ina muku maraba lale a wannan shiri namu mai albarka, wato gida wanda yake cike da sa'ada da jin daɗi. Ɗazu in masu sauraro suna biye da mu basu manta ba, mun tsaya ne akan gaba ta 8, ma'ana cikin nasihohin da wannan uwa, ma'ana Ummu Iyas, take wa 'yarta lokacin da za ta tura ta gidan miji. Don haka za mu ɗora, za mu ci gaba saboda muhimmancin wannan nasiha tata. Abu na gaba da ta ja hankalinta a kansa shine, wannan baiwar Allah ta ja hankalin 'yarta akan lalle lalle ne, abu na 9 kenan, ta san duk yadda za ta yi ta ɓoye sirrin mijinta. Ta ɓoye sirrin mijinta. Ɓoye sirrin miji yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa rayuwar aure ta samu nagarta, ta samu danƙo, a samu kyakkyawan zama da makamantansu. Kamar yadda kuma bayyana sirrin miji da kware masa baya yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo wa rayuwar aure ta samu matsala. Don haka saboda muhimmancin wannan abu, wannan baiwar Allah ta zauna ta yi wa 'yarta nasiha akan cewa duk yadda za ta yi ta san yadda ta yi ta ɓoye sirrin mijinta. Abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin duk lokacin da ya kasance sirrin mijinki yana waje, to baki tabbata ke karan kanki baki da kwanciyar hankali. Kuma wannan ɓoye sirrin ya danganta sirri wanda ya shafe ku na nan cikin gida ne, ko kuma wanda ya shafi harkar sirrin kwanciyar ku ne, ko kuma abin da yake da alaƙa da harkar wadatar mijinki ne ko rashin wadatarsa, ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Dama shari'ar addinin musulunci ta haramta wa mace ta je ta yada abin da yake faruwa tsakaninta da mijinta na maganar lamarin kwanciya ko 'yan wasanni da makamantar irin waɗannan abubuwa. Wannan haramun ne, haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi hani mai tsanani akan waɗannan abubuwa. Ya haramta mace ta je ta ringa kwashe duk abin da ke wakana tsakaninta da mijinta, ta je ta ringa gaya wa mutane a waje, sawa'un ƙawayenta ne, 'yan uwanta ne, ƙannanta ne, yayyanta ne, ko dai ma ko yaya suke ne. Haramun ne ta fitar da wannan abin da ke faruwa a shimfiɗar aure, ta fitar da shi ta ringa faɗa. Sannan kuma idan ya kasance na cikin gida ne abubuwan da suke faruwa, shi karan kansa bai kamata ta fitar da shi waje ba. Zai iya yiwa yau da gobe a ɗan samu ɗan rashin daidaituwa tsakani da sauransu, to wannan abin kamata ya tabar shi tsakaninta da mijinta. Shi karan kansa yana ɗaya daga cikin ɓoye sirri, domin duk lokacin da ta fitar da wannan abin, yau sun yi faɗa, yau sun yi wannan abin, sirri ne tsakaninta da mijinta. An ɗan samu ɗan rashin daidaituwa, an ɗan samu rashin fahimta da sauransu, kamata ya ta iya sanin yadda za ta yi tsakaninta ita da mijin nan su daidaita wannan yanayin, ba su fita da shi waje ta fitar da wannan abin waje ta je ta yi wannan ɗinsa ba. Domin duk lokacin da mijin nan ya ji labarin cewar ta fitar da wannan abun, yana ɗaya daga cikin abin da zai ɓata masa rai, ya ƙara jin cewar wannan yarinyar ya tsane ta. Daga baya kuma kin ga aka ta faru, zaman ba zai zo ya yi daɗi ba kenan. Sanin haɗarin wannan abu shi sa wannan baiwar Allah ta zaunar da ita ta mata nasiha akan cewar bai kamata kwata-kwata ta fitar da sirrin mijinta waje ba. Haka idan ya kasance sirri ne na wadata, mijinta Allah ya rufa masa asiri da sauransu, ba mutane suna ganin yadda yake, sai ta fito, ai mijina kaza ne, yana da kaza, ya sai kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai ya kasance me akwai matsala. Da wanda suke ganin cewar bai kai wannan ba, mutumin sai yanzu ashe wannan shikenan, sai magana kyashi, hassada da makamantan kiyayya da gaba ya fara shiga tsakani. Kin ga wace ce sanadi? Ke ci. To akwai abubuwa masu ɗimbin yawa tattare da magana haka sirri. Shi sa wannan uwa, sakamakon tana da ƙwarewa a ɓangarorin rayuwa da sauransu, ta jawo 'yarta hankali akan lalle duk yadda za ta yi ta yi ƙoƙarin ɓoye sirrin mijinta. Kamar yadda muka faɗa dama, na lamarin kwanciya wannan haramun ne ga baki ɗaya.
Babu wani ɗaga kafa akan wannan, bai halatta ba ne ba ta kowane yanayi ki je ki faɗi ga yanayin mijinki. Misali ga yanayinsa ɓangaren kwanciya, yana miki kaza, yana miki kaza, ko jarumi ne, gwarzo ne, sau kaza yake kwanciya da ke, kowa da sau. Wannan sirri ne, haramun ne. Ko ki je ki ringa faɗar tafasirin kaza, in ya zo sai yayi kaza da kaza ɗinsa, sai in masa kaza, in yi kaza, ga abin da in ya kai wannan ina yin ihu ko kuka ko irin wannan, duk haramun ne ga baki ɗinsu. Wanda za ki gani da yawa daga cikin mata suna faɗawa cikin wannan hanin. Za ta zo ta zauna cikin mata yan uwanta ta faɗar abin da yake faruwa a mijinta. Wata daga nan za ta rena mijinta. Idan ke mijinki take ba da labari gwarzo ne, yana iya kwanciya da ke a dare sau kaza, ko a yini duk lokacin da yana iya neman ki sau irin wannan abubuwan da to wata kuma za ta ga cewar ita mijinta dan me baya mata kaza. Daga nan gurin kin ga lokacin zaki kasance ke ce sila gurin haddasa fitina tsakanin miji da itan wata in tana gamsuwa da koda sau nawa take samun biyan buƙata gurin mijinta, da zarar ke kin fitar da naki ya kasance ya ɗara nata ɗin nan, to fa shikenan fa zaki je ki sa ta ne cikin wasu tunanuka, za ta dinga ganin cewar rayuwarta tana cikin takura, tana cikin wahala da sauransu, kuma ke ce sanadi. Banda fushin Allah subhanahu ta'ala da zaki haɗu da shi kuma. Haka in ya kasance rayuwar ku ce ta gida, ko da iyayenki ne, bai kamata wani abu na rashin daɗi ya faru tsakaninki da mijinki ba ki kwashe ki je ki gaya musu. Saboda akwai wata matsala guda ɗaya. Duk lokacin da kika je kika ɗauki ƙara kika kai gidan miji, in kika kai wa iyayenki ta mijinki, to wallahi ki sani cewar wannan abin yana zama ne a zuciyar iyaye, baya fita. Ku za ku zo ku shirya ku yi ta har bal kun ma manta, ke kin ma manta da cewar rana kaza ga watan kaza kun yi hayaniya da shi. Amma mai iyayenki wannan abin wallahi baya kankaruwa a zuciyarsu. Ko yaushe suka ga wannan mijin nake suna ganin sa da cewar ga abin da ya wa yarsu, za su na gani bai kyauta musu ba, ya sun bashi amana ya ci kaza da kaza da sauransu. To kin ga menene dalilin da zaki je ki jawo iyayenki su ringa ganin rashin mutuncin mijinki, ko su ringa ganin kimar, su ringa kimar sa da suke gani a da ta ragu? Babu fa'ida. Kuma ke ce kika jawo. Wanda wannan abin ko me ya faru tsakaninku yau da gobe ne za ta a ranar ma zai iya yiwuwa za ku iya solving ɗin kayanku. Sai da ma rayuwa haka take. Hausa suna cewa zo mu zauna zo mu ɓata. Misali in dai za ku zauna da mutum tare yau da gobe yau da gobe, to dole sai an kai an maka wani abun ya dan sosa maka rai, ke baya miki wani abun da zai sosa miki rai. To amma me ku san cewar rayuwar ba wai ta kare ba ne a iyana, ba ta takaita ba ne a iyanan gurin. Sai ku zo ku zauna ku yi sulhu ku daidaita. Dan haka a hirɗinki ya ke yar uwa, a ringa ɗaukan abubuwan da yake faruwa a gidan mijinki musamman na rashin daɗi, ki je ki ringa gayawa iyayenki ko makusantanki ko kuma wasu wanda suke wannan. Mijinki iya ji wannan ba zai ji daɗi ba, yana ɗaya daga cikin abin da zai karya miki rayuwar auren. Nawa ne za su yi rigima da mijin ko ai hayaniya a samu rashin fahimtar juna, ta je ta kwashe ta gaya wa iyayen su, kuma iyayen da ƙarshe su zo su ɗauki mummunan mataki a kai, wanda ƙarshe zai kai da su ce su ba su yadda yarsa a ci gaba da maita wannan abin ba, don haka a raba auren. Za a zo a raba auren, ita kuma tana masifar son mijin. Ƙarshe sun je sun daidaita da mijin, ita kuma su kuma iyayen abin yana zuciyarsu, sun ƙi su huce akan abin, su ƙi su yarda a koma wannan auren. Ƙarshe kuma dole suna ji suna gani dole su haƙura da junansu. Kin ga waye jawo? Ke ce kika jawo. To don haka dai ya kamata ya kasance lalle lalle ki ɓoye sirrin abin da ke faruwa a gidan mijinki, sawa'un na kwanciya ne ko na yanayin zamantakewa ko kuma na yanayin harkar yalwar arziki ko rashin sa da makamantansu. In rashin sa ne, kin ga kika je kika faɗa, za a ringa ganin mijinki ya gaza ya kasa, ke karan kanki a ringa ganin ki a wulakance da sauransu. Za ki shiga cikin mutane ko cikin ƙawayenki kowa da sauransu, a ringa miki ganin wulakanci da sauransu, a ringa ganin wata wadda mijinta bai damu da ita kowa da sauransu. Kin ga duk ke ce kika jawo kanki wannan abu. To wannan abu yana da matuƙar muhimmanci. Abu na gaba da wannan baiwar Allah, abu na goma da ta ja hankalin yarta akan sa shine me? Lalle lalle ne ta yi zama da shi zama mai daɗi, zama na mutunci. Zama na mutunci ya kasance duk abin da ta san cewar zai daɗaɗa wa wannan bawan Allah ran ta yi, duk wani abu da ta san cewar baya so, to ya kamata ta kauce masa ne, ya kamata ta kauce masa. Kuma dama amfanin wannan ma'ala ya kasance ya je ya ganta sun zauna sun tattauna kenan. Ba tattauna kawai shirmai na hauka kawai a zauna ana ta magana soyayya ta ƙarya, I love you, ke ce tauraron raina, in ba ke ba sai rijiya, kaza kaza, ita ma ta gaya masa in ba kai ba sai rijiya, ai na kwana ban bacci ina tunanin duk wannan haka ne. In ma haka din ne, yes, shi kenan ki ba, amma ya kasance shine maganar kawai, ba wani abu da za ku zauna Na tattaunawa da fahimtar juna ki gaya masa, shirme ne. Kamata ya kasance lokacin da kake zuwa gurin yarinya domin ku daidaita ku fahimci juna ne, ka gaya mata abubuwan da kake so, abubuwan da baka so. Wannan shine tsarin rayuwa. Shine tsarin rayuwa. A lokacin ne za ta ji daɗin yi maka da'a, za ta iya daɗin sakewa ta yi zama da kai lafiya lau. Ta san abin da kake so, ta san abin da baka so. Amma matuƙar ba a samu wannan ba, ba ta san me kake so ba, ba ta san me baka so ba, haka nan za a yi ta rayuwa, don haka rayuwa ba za ta yi daɗi ba. To a nan gun ta gaya mata cewa duk yadda zaki ki ƙoƙari ki zauna da mijinki lafiya, duk abin da kika san yana so ki masa domin ya ji daɗi. Wannan abun kalma ce mai faɗin gaske, ta danganci komai, ba magana kwanciya ba ita kaɗai. Dama kwanciya wannan wajibi ne ta yarda da shi duk lokacin da ya zo ya buƙace ta, in dai ba da wata larura wanda a shari'ance wannan larurar an san larura ce ba, bai kamata ta hana shi kanta ba duk lokacin da ya buƙace ta, yana da wannan damar. Sannan kuma banda wannan, kara ɗauki kawai rayuwar aure rayuwa ce ta maganar kawai a kecere ni, a yi a kwanta da juna, a sadu, a ji daɗi kawai. Wannan in kaɗai ka ɗauke shi shine rayuwa, to ragowar lokutan naku kuma fa a me kuke tafiyar da shi? Tun da wannan rayuwar gabaki ɗayanta minti nawa ne za ta ɗauka? Ta jima, ta jima, kun jima kuna wannan harkar abin da ya shafi wannan kwanciya da wannan saduwa da wannan lalaba lalaban gabaki ɗayansa ya ɗauki minti 30 zuwa awa 1. Ka ba shi da yawa kenan awa 1. To ragowar awa 23 ɗin a yini da rana me za ku yi? Dole irin waɗannan abubuwan ne. Zama kyakkyawan zama shine magana mai kyau, hira, kyautata masa, yi masa kaza, kai kai mata, irin wannan abubuwan su ne suke tafiyar da rayuwar gabaki ɗayanta. Ku ji daɗin rayuwar, ku ji sanyi, ku samu wannan nutsuwar zucin da Allah subhanahu ta'ala yake magana cewar shine yana ɗaya daga cikin manya-manyan manufofin aure. Da haka rayuwar ma'aurata kar mu ɗauke ta kawai akan cewar kawai ta taƙaita ne akan maganar kwanciya. Wannan gajeren tunani ne, gajeren tunani ne. Kuma wannan mu'amala, kyakkyawar mu'amala da ake cewa namiji da mace duk a samu daga wurin su sani wa juna, ba ta taƙaita ba ne akan wannan abun aishi shi kadai. Saboda shi wannan ɗan lokaci gare shi. Waɗancan abubuwan da za su biyo na zama mai kyau, maganganu masu daɗi, zama ka hira, ku fahimci juna, ka taya ta aiki, ku yi kaza, irin waɗannan abubuwan duk ku zama tare. To wannan shine fa yake Allah Allah yake ƙara azazzala wutan ma a je a kwanta da juna ɗin. So duk lokacin da ya kasance ba ka son mace ko ka tsane ta ko ba ka fahimta juna da ita, wala kusantar ta ma ba za ka so ba. Saboda me? Ba ka da wani abun da zai ƙara zai haɓaka wannan son a kwanta ɗin. To da haka ta yi wa wannan ‘yar tata wannan wasici, ta riƙe mijin nan da amana, su zauna lafiya. Duk wani abu da za ta yi ta kyautata wa mijin nan ta yi, daga ta yi shi. Duk wani abu da ya kasance zai iya ja mata matsala da mijin nan, ta kauce masa. Sai abu na gaba na 11 mai matuƙar muhimmanci da ta gaya ‘yarta shine take cewa ki kiyayi nuna farin cikin ki lokacin da kika ga yana fushi. Duk lokacin da kika ga yana fushi, to ki kiyaye ke kuma ki nuna cewar kina cikin farin ciki a lokacin. Saboda me? Zai ga gabaki ɗaya baki damu da yanayin da yake ciki ba. Wanda shi kuma ɗa namiji, ɗan adam ma gabaki ɗayansa, musamman kuma ɗa namiji, musamman wanda ya aure yana da mata, damuwarsa fa gabaki ɗaya in ta taso shi wannan ɗinsa ba shi da inda zai taho ya zo ya samu hutu in ba gidansa ba. Tun farko wannan in muka ɗauko za mu ga rayuwar haka take. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da aka fara saukan masa da wahayi daga garu Hira da ya taho, ya tsorata saboda yanayin bai taɓa samun kansa irin wannan yanayin ba a rayuwarsa. Ya zo ya ga wani bakon abu ya zo masa, duk an zo wannan an matse shi an masa, saboda lokacin mai ana shirya shi ne akan cewar ya kamata ya saba da irin wannan wahalar, saboda mai abin da za a zo a gaya masa yana da nauyi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Dan haka aka zo aka masa wannan mala'ika, bayan mala'ika Jibril ya zo ya bujuro masa, sun yi wannan abubuwan, ya fito daga gare a tsorace. Ina ya taho? Bai tafi gidansu ba, bai tafi gurin danginsa ba, bai tafi gurin wannan ba, gurin wa ya taho? Gurin matarsa Khadija ya taho, radiyallahu ta'ala anha. Wannan kaga yake nuna maka cewa duk ɗa namiji babu in matsala ta same shi halin kasancewar da aure, ba shi da wani gurin da zai fara dumfara kai tsaye ya zo ya samu sauƙin matsalar da yake ciki in ba gurin iyalinsa ba, gurin matarsa. To lokacin da ya zo miki cikin wannan matsalar, ya zo miki yana ɗumauce, ya zo miki yana cikin cajin kai, Bai kamata ke kuma gabaki ɗaya ki nuna ke cewar damuwarsa kai kaɗai ta shafa ba, damuwar ka ce. Ni yanzu kawai ina cikin wani farin ciki, gashi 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 da sauransu. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, bai kamata ba kwata-kwata. Saboda wannan abun gabaki ɗaya a lokacin nan zai iya yanke hukuncin cewar matan nan ba ta ƙaunata, don haka bai ga amfanin ya zauna da ita ba tunda ba ta son shi. Zai iya gaya mata bakan magana, zai iya dukanta, zai iya ture ta, zai iya sakinta ma. Saboda zai gane mai amfanin zama da macen da kai bata damu ma da damuwarka ba gaba ɗaya. Da haka yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci, shi sa wannan baiwar Allah ta ja hankalin yarta akai. Kar ki sake ki nuna masa farin ciki a lokacin da yake cikin damuwa. Lokacin da yake cikin damuwa kamata yake zo ki zauna ki kwantar masa da hankali. Kamar yadda sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi lokacin da ta zo ya gaya mata ga abin da ya ji, gashi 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 gashi, yana gama gaya mata ta ce wallahi Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba, kana sada zumunci, kana taimakawa waɗanda ba su da shi, kana kaza kana ka, duk ta zo ta ɗauko masa wasu ayyuka wanda yake yin su da shi baya maganin cewar wannan wani abu ne. A lokacin ta ɗauko masa su take nuna masa cewar ai abubuwan nan ga suna, dan haka kana kaza kana kaza, wannan abun duk da'a kake wa Allah, to wallahi ka sani cewar Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba. Ya salam, subhanallah. Ka duba ka gani, babu inda ya zo ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa sai gurin matarsa. Kuma dama shine wannan ɗin da aka cewa sakanci, ma'ana hutu ce, sanyin zuciya ce, hutun rai ne mace, musamman idan ta gari ce. Ka duba ka gani, ya shiga cikin ɗimuwa, balahara, tashin hankali, ya fito ya taho a bazame a rikice, yana zuwa ya gaya mata gashi gashi gashi, ta kwantar masa da hankali. Zauna, wallahi Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Saboda me? Kana kaza kana kaza kana kaza kana kaza. Kin ga na farko kenan, ya kamata ki zauna lokacin da mijinki yake cikin damuwa, ki tsaya ki saurare shi. Menene ya jefa ka cikin wannan damuwar? Ya san yin raina, ya wasu maganganu masu daɗi. Karka damu, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba, insha Allah. Ka yi haƙuri, yanzu kamata ya kaɗan samu ka wannan, yanzu bara in kama ruwa ka sha, sannan mu zauna mu yi tunanin me ya kamata mu bullo wannan matsalar. Kina masa haka shikenan zai ji zuciyarsa ta wani wannan, zai wani ajiyar zuciya, ya saukar da duk wata damuwa tukunna a lokacin da ya zauna tukunna yana so ya ji me zaki taimaka masa da shi na shawara. Bayan ya samu wannan nutsuwar sai ki zo ki zauna ku fara hira da shi. Kin ga kamar yadda ta masa, sai to tunda dai yadda ka gaya min abubuwan nan ne, akwai dan uwana gashi gashi, da haka ka je ka same shi ku zauna ku tattauna da shi, shi yana da ilimi akan irin waɗannan abubuwa. Kin ga me mafita ta kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mafita ta kawo masa. Shi sa wata rana ɗaya daga cikin matansa lokacin da yana bayan ta rasu yana yawan ambatanta, yana yawan ambatan Khadija, suna tare da waccan matar, ta ɗan ji cewar ba daɗi a ranta, irin yanayi dai na kishi haka irin wannan da sauransu. Take cewa ya za ka yi da wannan, ni Allah subhanahu wa ta'ala bai canza maka da matar da ta fita ba, kaza da kaza kaza, ni budurwa kai ita kuma waccan fa a bazawara ka aure ta da sauransu. Take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi lam yubdi li Allahu khairan minha, shi wallahi Allah bai canza mun matar da ta fita ba. Sai fara zano abubuwan ta masa, ta masa taimake shi lokacin yana kaza, ta yi masa kaza, ta yi masa kaza, ta yi masa kaza, ta yi masa kaza. Kin ga irin wannan matar ita ce matar da ba za ka iya manta da ita a rayuwa ba. Ke ma za ki iya zama ita irin wannan, ko ma ki ɗara, ba wai ki ɗara ta a matsayi ba, domin ita wannan matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce, ƙarshen matsayi kenan a duniya. Amma me za ki iya ɗara ki zama cikin ke ma sawun irin waɗannan matan kyawawa na gari waɗanda za a ringa buga misali da su a duniya in ke ga dama. Amma shi sa har manzon sallam ya mutu yana tunanin Nana Khadija, ba dan saboda kuɗinta ba, duk da tana da kuɗi, amma saboda mai abubuwan da ta yi masa a rayuwa. Duk damuwarsa ya ɗebo ya kamata za ta masa wannan. Haka kuma ragowar matan su ma bayan ta haka suka ringa yi masa su ma. Duk wasu damuwarsa zai zo ya gaya musu, za su kawo masa mafita, su taimaka masa, su zauna su tattauna. To wannan ita ce rayuwa. Ki taimaka wa mijinki gurin samo masa mafita a matsalar da ya samu kansa. Ba kawai ki zo yana cikin wannan damuwar ba da sauransu, Ke kuma kawai kina raka shauki, zai ba kuna da wani biki, kuna da wani suna da sauransu. Ya dawo gida kansa a ɗime, wata musiba ta same shi da safe ya fita. Kun rabu da shi akan kin nemi zaki je unguwa, kina da biki da zaki ci ko suna na yan uwanki ko makamantan irin waɗannan abubuwa. Kafin ki fita kawai sai ya gan shi a burkice ya dawo. Me ya faru ne baban wane? Wallahi kin ji kin ji kin ji abu da ya faru. To Allah ya rufa asiri, Allah kiyaye, ni dai zan je gurin biki na. Kin ga wannan gaba ɗaya kina nuna masa cewa ba shi da wani kima a gurin ki, biki damu da shi ba. Bikin ki ki je can ki haɗu da wannan, ku je ku yi murna ku yi hira ku raƙashe, kawai shine a gaban ki. To dan Allah da in kika masa wannan abin, ke ya kike tsammanin zai kalle ki nan gaba? Kina tsammanin ya mutunta ki? Kina tsammanin damuwar ki za ta taso ya tsaya tare da ke akai? Ba za ta taɓa yiwuwa ba. Saboda zai ringa ganin wannan matar gabaki ɗanta bata damu da shi ba, don haka dan menene zai ɓata lokacinta ya damu da ita? To don haka ya kamata ya kasance ki lura da irin waɗannan abubuwa. Lokacin da yake cikin fushi ko yake cikin damuwa, ki ƙoƙarin kawo masa mafita akan wannan abu. Na farko ki kwantar masa da hankali. Duk wani abin da zaki iya ɗebe masa kewa a lokacin nan ki yi. Ki nuna masa wannan rayuwar ba komai bace ba. Amfanin auren mace kenan mai addini, mai ilimi, wayayyiya wadda ta dace, wadda ta san me take yi. Wayewa a nan gurin ba magana wayewar turawa ba. Wannan wayewa ce ta ƙarya, wayewa ce ta yaudara, wayewa ce da in kika biye mata zaki je ki jefa kanki cikin masifa da tashin hankali. Domin wayewa ce take nuna miki ki bar addinin ki. Wayewa take nuna miki dukkan wasu halaye na gari ki sake su, ki zama mutuniyar banza da makamantansu. Abin da yake mai kyau a tattare da mutanen ba za ka rasa shi ba, ɗaya biyu ka ɗauka. Amma ki sani cewar addinin ki na musulunci babu abin da ya bar miki. Dukkan ladabin ko menene ya yi miki su. Ladabin ko menene, kwanciya ne, zama ne, ko menene, babu abin da addinin musulunci ya bar maka. Mace da namiji sai da ya gaya maka ga yadda ya kamata ka yi su, kuma bin su wannan da yin su shine zaman lafiyanka da kwanciyar hankali. Don haka ya kamata ki lura da wannan. Ki kwantar masa da hankali lokacin da ke cikin damuwa, kar ki nuna masa wannan ko me kike da shi na farin ciki da sauransu. Matukar ya shiga cikin damuwa, ki haƙura da gabatar da wannan farin cikin naki har sai lokacin da ya fita yake cikin farin ciki shi ma da annashuwa, to sai ki nuna farin cikin ki da sauransu. Abu na gaba da ta gaya mata mai matuƙar muhimmanci shine akasin wancan abu. Kar ki kasance ki nuna fushinki ko damuwarki a lokacin shi kuma da ke cikin farin ciki. Yana cikin farin ciki, ana cikin wani wannan da sauransu, ke kuma lokacin wani abu ya dame ki, ba kya son wannan da sauransu, to ya kamata ki iya yadda zaki ki iya danne wannan bakin cikin nasa dan kar ki bata masa wancan farin cikin nasa da yake ciki. Wani abu yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Abubuwa ne ƙanana amma kuma suna da wahalar aikatawa. Lokacin da mace take cikin bakin ciki, ba koyaushe ba, ba kowace irin mace bace za ta iya danne wannan abun a zuciyarta. Ba kowace bace ba. Za ta ga kawai lokacin abu yana faruwa dama za ta ɗora hannu a kane ta fara ihu, sai ta gigita kowa, da ita da mijin da maƙotar da kowa. Kuma ƙarshe idan ka zo sai ga abin inda a ce ba ita ɗin bace ba, ya kamata a ce ta zauna ta yi tunani, bai kamata a ce ta masa wannan dogon ihun ba da sauransu. Amma wani zubin rashin nutsuwa ko wani zubin ƙoƙarin ko saurin zartar da abu lokacin da ya zo ba tare da an masa kallo ta ɓangarori da ya dace ba, shine yake jefa mata irin waɗannan abubuwa. Don haka ta ji hankalin yarta akan wannan. Ki ƙoƙarin ki danne, ki ƙoƙari ki danne fushinki, ki ƙoƙari ki danne fushinki lokacin da yake cikin farin ciki. Saboda me? Kar ki ɓata masa wancan yanayi na farin cikin nasa da yake ciki. Ki bari sai lokacin da ya fita daga cikinsa na wani abu ne na murna na waye da sauransu, sai lokacin da ya dan bari tukunna sai ki ƙoƙarin gaya masa ga damuwarki ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Wadda ta buga mana misali a nan gurin, wanda ta zama zakaran gwajin dafi a wannan abun, Ummu Ja'far radiyallahu ta'ala anha, ɗaya ce daga cikin manyan manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da ɗansu Ja'far Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ransa, ya rasu da rana zuwa yamma, ba wani complaint da ta yi, kuka kowa da sauransu, ta yi kukan zucinta da hawayenta duk ta share kayanta. Kafin mijin ya dawo, ta yi wa yaron nan wanka, ta shirya shi alkafani, ta ajiye shi.
Da komai da komai. Lokacin da ta yi masa wannan, kaga wannan yake nuna maka cewar dama ma'ana tana da wayewa ta addini, ta san me take, ta san yadda ma ake wa yaro wanka, ta kuma san yadda ake shirya shi. Ta sa masa likafaninsa da komai, ta ajiye shi a gefe. Ta zo ta ci gaba da harkokin gida ba tare da ta ɗaga hankalinta ko kuka ko waye da sauransu ba. Lokacin da mijinta ya dawo, Abu Ja'far ya dawo, ta zo ta tare shi, ta tare shi irin taron da ya kamata mace ta yi wa mijinta. Bayan ta tare shi, ta je ta zaunar da shi, ta ba shi ruwa, ta gama komai, ta kawo masa abinci. Suka yi ta hira da shi, suka yi ta hira har a lokacin ne ya kasance a wannan daren sai da ta san yadda ta ja hankalinsa, sai da ya yi amfani da ita, sai da ya kwanta da ita suka sadu. Sai ta tabbatar da cewar ta gama biya masa buƙata, ta sa shi farin ciki, ta sa shi walwala da komai da jin daɗi. Domin shi lokacin da ya shigo da dare ya ɗauka yaro ya yi bacci. Shikenan sai da ta tabbatar da ta jiyar da shi daɗi, ta gama sa shi walwala da komai da kwanciyar hankali. Bayan ya yi bacci, bayan ya tashi kafin fita asuba shi ne ta suka zauna. Sai ta zo masa da wata dabara cewar Abu Ja'far, kai ne makota suka zo ko kuma wasu mutane suka zo suka ba mu ajiyar wannan ɗinsu, suka ba mu ajiyar kayansu, sai suka zo da karɓar kayansu, kuma za mu ji da haushi ko za mu damu? Ya ce dan me za mu damu, ba namu ba ne ai, dama ajiya ce aka ba mu. Ta ce to ka nemi ladan ɗanka a wurin Allah, domin Allah subhanahu ta'ala ya karɓe shi. Sai hankalin sai tashi, ya aka yi wannan abu, yaushe? Ta gaya masa ai gashi gashi. Sai ya ji haushi, dan me da na da biki gaya ba har kika bari muka ci abinci muka zauna mana ta hira har na neme ki na sadu da ke da sauransu da waye da sauransu. Ta ce ai ba wani wannan. Ya tafi masallaci ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya masa bayani cewa ga abin da ya faru. Manzo sallam yake cewa wannan daren kun sadu da juna kun kwanta? Ya ce masa eh. Ya ce to ya Allah ka yi musu albarka, ya Allah ka yi muku albarka a wannan daren naku. Malamai suka ce kusan sakamakon wannan bawan Allah nan sai da ya haifi 'ya'ya sama da guda 10, duk hafizan alkur'ani ne ga baki ɗayansu. Kaga albarkar manzo Allah sallallahu alaihi ta biyu, waye sanadiyar ta? Matarsa ce. Kaga me ya jawo wannan abun? Cikin farin cikin da ya shigo gida da sauransu ta yi ƙoƙarin ta kiyaye masa wannan, bata bata masa shi da wannan bakin cikin ba, duk da mutuwar yaro ba ƙaramin abu ba ne mai girma. Amma me ta iya tsayawa, ta iya tattare wannan fushin, kar ta ga cewar ta sa shi cikin damuwa ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Da haka yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci yan uwa mata koyi irin waɗannan abubuwa ga gurin wannan baiwar Allah da take wa yarta nasiha. Da wannan ne ke cewa za mu tsaya a nan gurin, kuma sai fitowa ta gaba insha Allahu za mu ƙara haɗuwa mu ci gaba da tattauna akan wannan abu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki na samun